Abin da ya faru yau na harin da wannan la'antacciyar Amerika hari da la'antacciyar ƙasa Isra'ila suka haɗa gwiwa suka kai hari wa ƙasar Iran, wadda ita kaɗai ce a duniya wacce take ikirarin daula ce ta musulunci. Ka gane ai, daula fa ta musulunci, Islamic Republic of Iran, Islamic Republic of Iran. Saudiya, the Kingdom of Saudi Arabia ne. Ka gane ai, the Kingdom of Saudi Arabia, mana al-mamlakatul arabiyyatu Saudiya, mamlaka ce ta Saudiya. Bata kira kanta da sunan musulunci ƙarara kai tsaye ba, saboda tsoron Yahudawa da arnan duniya. Amma ita Iran ta yi da cewa daula ce ta musulunci, Jamhuriyatul Islamiyya Iran, alaji, jamhuriya ce ta musulunci. Ita ake so a kawar da ita, ita ake so a gabayanta. Me yayi dalilin da yasa suke so su ga bayanta? Saboda ita kaɗai ce ta zai musu tarnaƙi. Idan ka kalli wannan la'antacciyar ƙasar, haramtacciyar ƙasar Isra'ila, dama dai waɗanda ke taka mata burki ɓangarori uku ne: Hezbollah, Hamas, sewa sai Iran. Dukkan waɗannan Hezbollah da Hamas suna samun goyon bayan waye? Goyon bayan Iran ne. To yanzu yaushe rabon da ka ji labarin Hezbollah ko Hamas? An illata su illa da baka tsammani. Waye rage yanzu? Ita ce uwar gijiyar tasu, Iran. Wallahi tallahi, taɓa Iran taɓa musulunci ne. La Allah, idan har aka samu nasara akan Iran, to musulmin duniya kuma sun shiga uku. In ce mun shiga uku baki ɗaya, alaji. Akwai damuwa. Abin ban takaici, abin ban haushi, dukkanin ƙasashen Larabawa da ke wannan yankin sun ba wa Amerika matsuguni. Kuma daga nan aka kai ma ita Iran ɗin hari. Shi yasa ita ma da ta tashi ɗaukar fansa, dukkanin ƙasashen da Amerika ke da sansani sai ta kai hari a nan. Har da Saudi Arabia. Ita Saudi Arabia ta fito ta ce wai ta yi mamakin yadda har Iran ta kawo mata hari. Ba ta yi tsammanin Iran za ta kawo mata hari ba, domin ko da an ce za a yi amfani da sansanin ko sararin samaniya ta kai ma Iran hari, ita Iran ta san Saudiya ba za ta yadda ba. Ba za ki yadda a kai ma hari ba kuma kika ba wa makoci na mafaka. Sannan Allah ya sauka, abin kaico, abin kaico, wai tana nan tana nazarin wani mataki za ta ɗauka, ciki har da mayar da martani za ta rama. Kaga arna na zahiri suna kawo hari, ga kuma munafukan arna su ma za su kawo hari. Allah ya sauwaka.